Shi mutum ne idan ka gan shi, amma ba mutum ba ne idan ka san shi, in ji wani mawaƙi. Haka yake, mutum ne ƙwarai. Qul inna ma ana basharun mislukum. Ni mutum ne ƙwarai, mutum ne. Yuha ilayya, ni mutum ne irinku da ake min wahayi. To inda magana ta tashi sai aka ce annama ilahukum. To in dai da a ce mislukum ɗin nan akwai, daga nan ba wata magana, to cewa za a yi annama ilahuna ilahun wahid, ko? To sai Allah ya ce a'a ya Rasulullah, an ka tashi zaka ce a ubangiji ɗaya ne, to a nan gurin kakka sa kanka a ciki, ka ce annama ilahukum, ubangijinku ku mutane, ilahun wahidun, ilahun wahidun, ilahu wahidun. Ina ne mafara irga ne? Ba wahid ba ne? Wahid ko? To sai isnani. To yasa za ka ga kowa wahidiya isa ne, kowa wahidiya isa ne. Isa za ka ji kana addu'a tunda wahidiya ce bata kai ƙarfin ahadiya ba, to yi ne ka ji kuma kana sa wani kuma a ciki. Ko ga ka da tsakar dare ka tashi a gaban Allah kana sallah, ka idar kana ta addu'a, ya Ubangiji ka bani aikin nan, amma kuma kana cewa Allah in na je wajen permanent sakatare Allah ya sa yadda ya sa mun hannu. To kana gaban Allah, kana ga sa ya gaban wahidu kai kake mala. Eh ƙwarai, ka kai kuɗinka ka ajiye su kana ririta su, amma shi ko da to shi ubangiji shi kuma ina ka ajiye nasa sanin? Yace ku zo ku ji in gaya muku. Sai ce qul huwallahu ahad. Ko ka ya ce qulu, qulu huwallahu ahad. Ina ba mu san ahadiyya ba wallahi, sai wahidiya. Shi kadai ne farda aka saukar da suratul ikhlas aka bashi umarni qul huwallahu ahad. Isa zaka ga shi sai daren yayi, kai ka dawo daga kasuwa kana irga naka lissafin kuɗin, yau na samu ribar dubu kaza, sai ka ƙara, mata kama ba ta samu labari ba, kana ƙara danne kuɗin nan. Shi kuma a daidai lokacin daren yana yi sai ya ce da iyalinsa, me ya rage a nan gida? Ce ɗazu ka ba da ajiyar dirhami 6, ya ce kawo su. Ya ɗauka ya fitar da su a duhun daren, ya samu wanda.